أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم ما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya da jinjina masu tabbata ne ga Allah subhanahu wata'ala, wanda ya halitta kuma ya umarci abin halittar nashi su bauta mashi ta hanyar karatu, wanda wannan dalili na zuwa mu duniya shi ya haɗa mu a farfajiyan wannan makaranta mai tarin albarka ta Ibn Hajar Academy da ke nan Unguwan Dosa, kuma kiraye mu zuwa ga abin da zai raya mu, don ilimi shi ke raya ruhin mutum har ya yana so zuwa ga gangan jikin shi, a ga fa'idan a tattare da shi. Ubangiji Allah ya ba mu ilimi mai amfani ya kuma sa ma wannan karatu da wannan barnamaj ɗin da aka dawo kamar yadda aka saba, ba a manta ba shekarun baya can baya an ɗauko karatuka makamantan haka a ƙarƙashin wannan inuwan wannan makaranta mai tarin albarka ta Ibn Hajar Academy. Ubangiji Allah ya daɗe ta da albarka da mu baki ɗaya, da dukkanin masu sauraro da za su yi musharaka da mu cikin wannan harka a nan kusa ne ko a nesa. Ubangiji Allah ya ba mu fahimta mai amfani kuma ya sa ya amfane mu a cikin karatunmu. Ko shakka babu, Allah ya umarni da a neman ilimi, kuma Allah ya yi rantsuwa da alƙalami, wanda alƙalami ba komai ake rubutu da ita ba, ba komai ake da face rubutu. Ne da cewa Bismillahir rahmanir rahim, nun wal qalami wa ma yasturun. Alƙalam abin rubutu, yana rubuta abu na farko da ake rubutu da shi. Ana rubutun ababe da dama da ilmoma mabambanta na addini da ma waninsa wanda zai amfani mutum. So amma ilimi na farko da muke magana a nan shine wanda ya haɗa mu a nan wurin, shine sanin Alkur'ani da sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran ulum da fahimtar Alkur'anin ta hanyar fahimta na magabata na ƙwarai. Ubangiji Allah ya datar da mu. Ko shakka babu, in aka ce wal qalami, to alifin ba'un sun shiga huruful hijaiyya, tunda su ne abu na farko wanda ake fara magana aka zo babi ko fage na rubutu. Yasa muka zaɓe shi ma ya zamanto shine sharan fage a cikin wannan barnamij ɗin da muka saba gabatarwa, wanda za mu ɗora a wannan rana insha Allahu ta Talata. Kuma zai iya shiga cikin, muna sa ran kamar yadda malamai suke faɗi, zai iya shiga cikin faɗin Allah inda yake umartan mala'iku da su yi ma Annabi Adam sujada bayan ya ɗaga darajar shi ta hanyar ilimi, inda ya ba shi ilimin abin da bai ba ma dukkanin mala'iku ba. Allah ya so ɗaga darajar shi a kansu har wa 'allama Adam al-asma'a kullaha. Wani malamin mu a ƙasa mai tsarki, garin Makka, yake cewa wal qalam, yake cewa wa 'allama Adam al-asma'a kullaha, ya ce ana sa ran wannan abu na farko da za a fara ambata cikin abubuwan da Allah ya sanar da Annabi Adam akwai alifin ba'un, huruful hijaiyya, wanda bi sadadihi muka taru, saboda shine shimfiɗa na kowane ilimi na addinin Musulunci. Wannan huruf ɗin ba ran da zaka tafi, ba inda zaka je ka bar su. Ko jami'a ka je kana karatun addini, ko farfesa ka zama, kullum in har zaka shiga aji malaman su koyar da kai, sai ka ga ana koyar da kai alif ba ɗin nan. Tun daga matakin marhala ta fara karatun addini ake yin ta har a gama karatun addini, ba a daina alifin ba'un. Tana da faɗi Da ita aka yi rubuce-rubucen addini, kuma Qur'anan Arabiyyan. Wannan Alqur'ani balarabin kuma yare yana amfani da harfofin alif ba ta, wato huruful hija'iyya. To a gurguje, huruful hija'iyya su ne huruf da aka fi sani da a can baya da abajada. Wato akan kira shi da sunayen shi da ya kamata mutum ya riƙe, tunda wannan kusan kaman aji ne a gurguje wanda a shimfiɗe zai zo a gaba insha Allah, da za a bi daki-daki. Za mu yi su ne a dunƙule saboda ƙara ma juna sani ne, saboda mu malaman islamiyya da za mu ci gaba da mu'amala da ɗalibai wurin ba su hanya mafi sauƙi, sauƙa musu hanyar wurin fahimta. To zai mutu a taƙaice ne, wani lokaci kuma sai a samu mu ware wanda za a bi shi tsarin yanda kaman ga ɗaliban a gabanka. Ina fata mun gane, an fahimta ko? Don haka za mu yi su yanzu a gurguje a matakin farkon nan, saboda a ɗan haska ma juna yanda ake, ya za ka yi ta'amuli da huruful hija'iyya yayin da za ka koya ma ɗalibai, saboda ɗalibi na da buƙatan shi. To ku matsayin ku na malamai na ibtida'iyya wannan marhala da ma na makaranta na gaba, za ku yi amfani da tsare-tsare da yanda za mu yi muku bayani insha Allahu, sai mutum ya ƙara da nashi, saboda akwai fikira da Allah ke ba mu kowa wurin idan ya samu wani ma'aluma, ya samu wani ilimi, sai ya samu wani dabara zai ƙara shigar da shi ɗalibai su fahimta. Allah ya datar da mu baki ɗaya. Ana kiransu da al-huruful hija'iyya sunayensu. Matsayinka na malami za mu dinga ambatan wannan kalma saboda ka ringa gane cewa daga matakin nan sai ka je mataki na gaba yadda za ka ma ɗalibai bayani mataki bayan mataki. Ana kiransu farko, ɗalibi dole ya san cewa wannan abubuwan da za a koya mishi su ne dai alif ba ta sa ɗin nan. Sai dai za mu zo mu ji shi huruful abjadiyya wurin jerin su ne, jerin in serially, daga harafi kaza sai kaza alifin bawon, amma a abjadiyya daga harafi kaza ba sai kaza ne yanda yake a huruful hija'iyya ba, amma duka harfofin su ne a can, su ne a nan. Shi wancan abjadiyya galibi a can ba sukan yi amfani da shi ma wani lokaci wurin ƙirgi ne, wanda Imamu Shatibi, in ba ku manta ba, cikin karatun Shatibiyya akwai rumus, amma alifin ba'un ne, amma dai huruful hija'iyya ne, amma kaga ai ƙirgen daga alif sai ba sai jim a wancan irge, shi kuma wannan alif ba ta sa jim.